Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon ƙayatattu na bidiyo shahararru na ban dariya da dai sauransu.
Labarai da ɗumi-ɗuminsa da suke fitowa kai tsaye daga dajin Sambisa. Yayin da rundunar 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar Boko Haram kusan 93 suka miƙa wuya tare da iyalansu da kuma 'ya'yansu da kuma ƙannansu da tattaɓa. Bayan irin nasarorin da sojojin Najeriya suke samu akan 'yan tada ƙayan bayan ne, shi yasa wasu dandazon daga cikin 'yan ƙungiyar ta ƙungiyar Boko Haram suka miƙa wuya ba tare da wani tangarɗa ba, yayin da suke neman afuwa tare da tuba ga irin abubuwan da suka aikata. Amma dai mai sauraro, kafin mu tsandama gundanar labaran, muna so da ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai ba ku daman sauraron cikakkun labaran kamar yadda shahararren ɗan jaridan mun nan ya haɗa mana.
Rundunar Dakarun Sojojin Najeriya ta ce 'yan ta'addar ƙungiyar Boko Haram da ISWAP su 91 sun miƙa wuya a jihar Borno da ke arewacin Najeriya. Kakakin rundunar sojojin Najeriya, Manjo Janar Onyema ne ya sanar da hakan a ranar Juma'a a Abuja. Manjo Janar Onyemeka ya kuma ce dakarun rundunar sojojin Najeriya da 'yan sa-kai sun yi nasarar kama ɗan saƙon 'yan ta'addar ƙungiyar Boko Haram da ISWAP. Dakarun Operation Haɗin Kai sun karɓi wasu mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da ISWAP su 91 da iyalansu da suka miƙa wuya a baya-bayan nan, kamar yadda jaridar The Cable ta rawaito. A cewar kamfanin dillancin labarai na ANA, Manjo Janar Onyemeka mai magana da yawun rundunar sojojin Najeriya ya sanar da hakan a ranar Juma'a a Abuja. Manjo Janar Onyemeka ya ce 'yan ta'adda sun miƙa wuya ga dakarun Operation Haɗin Kai da ke aikin sintiri na kakkaɓo sauran 'yan ta'adda da suka yi saura a yankin. Manjo Janar Onyemeka ya ce dakarun Bataliya ta 202 sun karɓi 'yan ta'adda takwas da iyalansu da suka hada da manyan mata 10 da yara guda 22 da suka miƙa wuya a ƙauyen Ruwaza da ke ƙaramar hukumar Bama a jihar Borno da ke arewacin Najeriya. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa Manjo Janar Onyemeka ya kuma ce dakarun Forward Operational Base da ke aiki a hanyar Bokkos zuwa Bama sun kama 'yan ta'adda 20 da iyalansu da suka miƙa wuya ga rundunar sojojin Najeriya a ƙauyen Bewa da ke ƙaramar hukumar Bama. A cewarsa, akwai mata guda 15 da yara guda 15 cikin iyalan da suka miƙa wuya. Manjo Janar Onyemeka ya ce dukkanin waɗanda ake zargi sun miƙa kai ga dakarun yayin sintiri da suka yi a yankin a ranar 29 ga watan Yuli na shekara ta 2021. Bayan tsananta sintiri da sojoji ke yi a yankin a halin yanzu, an yi wa yara daga cikin waɗanda suka miƙa wuya rigakafin cutar shan inna, yayin da manyan maza da mata suna nan ana musu tambayoyi bayan an musu tantancewa na farko. Manjo Janar Onyemeka mai magana da yawun rundunar sojojin Najeriya ya ƙara da cewa dakarun rundunar sojojin Najeriya ta Bataliya ta 73 Battalion tare da haɗin gwiwa da 'yan sa-kai na Civilian JTF da mafarauta sun kama wani mai siyowa 'yan ta'adda kayayyakin ayyuka yayin sintiri a hanyar Moliya zuwa Dambuwa. Ya ce cikin gaggawa tawagar jami'an tsaro suka shiga wurin suka kama wanda ake zargi yayin da yake kintsawa ya tafi kaiwa 'yan ta'addar ƙungiyar Boko Haram da ISWAP kayayyaki cikin daji. Manjo Janar Onyemeka ya ce kayayyakin da aka kwato a hannun wanda ake zargi sun hada da motar hawa guda ɗaya, jarkokin man fetur lita 30, galan ɗaya na injin oil lita 4, man juye na inji, fitila torchlight da na'urar sakawa tayan babur iska. Sauran kayan sun hada da gidan sauro, bargo guda biyu, batiri paket 10 da gam na ɗaure harsashi guda 36.
Sai kuma kendir fakiti 5, fakitin dunkule ɗanɗano 5 da wasu kwanan hatsi da ya auno. Fatanmu dai ya hayyu ya qayyumu ya badi as-samawati wal ard, ya Allah ka ƙara taimakon rundunar dakarun sojojin Najeriya da suke fagen daga wajen kakkaɓe sauran 'yan ta'addar ƙungiyar Boko Haram da ISWAP da suka addabi yankin arewacin Najeriya da ma ƙasa da duniya baki ɗaya.
Ito fa mun gode gagarumin shahararren fitaccen ɗan jarida yayin da ya haɗo mana irin abubuwa tare da yadda ƙungiyar ta Boko Haram suka miƙa wuya wurin gwamnatin Najeriya. In to ma sauraro, a nan ne dai muka muku 'yan takaitattun labaran, ga kanin labaran da kuma wanda muka watsa muku shekaran jiya. Idan ba ku manta ba dai, tabbas gagarumar rundunar 'yan tada kayan baya ta ƙungiyar Boko Haram suna fuskantar waƙiya. Sai dai kuma daga wani ɓangaren su ma karan kansa rundunar 'yan tada kayan baya ta ƙungiyar ISWAP su ma dai suna ba ta kashi yayin da suke kwasan kashinsu a hannunsu daga sojojin Najeriya. Sai dai kuma 'yan kwanakin da suka gabata ne ƙungiyar ta Boko Haram suka hallaka sojojin Kamaru guda 6. Masu sauraro, domin ci gaba da kasancewa da wannan tashar tamu mai suna Sambisa 24 TV, tasha ce da take zaƙulo muku labarai masu inganci gami da asali. Masu sauraro, dan Allah dan Annabi kar ku manta da ku ci gaba da danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa gurin zaƙulo muku ingantattun labarai masu tushe da kuma asali, da kuma labaran al'amuran yau da kullum tare da labaran duniya da na ƙasa baki ɗaya. Tun dai a lokacin da ƙungiyar ta ISWAP suka hallaka Shekau, daga baya dai suka samu fuskantar rashin jituwa yayin da kowane ƙungiya daga cikinsu suke yunƙurin ɗaukar fansa. To sai dai da ƙarshe kuma suka ƙara dawowa suka haɗa kansu yayin da suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, har suka saki wasu bidiyo wanda kwanakin baya muka haska muku, yayin da suke nuna al'umma cewa tabbas fa sun haɗa kansu kuma yanzu ne ma za su ci gaba da kafa addinin Allah. Sun ce cewa tabbas za su ci gaba da irin da su dinga aikata abubuwa fiye da wanda shugabansu wato Abubakar Shekau da aka sheƙe har zuwa Barzau, sun ce za su ci gaba da aikata abubuwa fiye da nashi. Sun ce cewa tabbas suna nan akan bakansu gurin ganin sun tabbatar da addinin ya kafa a doron ƙasa. Kun san an ce cewa ko ita rayuwa kowa da irin nashi fuskantar. Su dai ƙungiyar 'yan tada ƙayan baya ta Boko Haram gani suke dai suna nan akan turban gaskiya. Haka zalika al'umma ma su ma gani suke ƙungiyar Boko Haram fa ba akan turbar gaskiya suke ba. To mu dai masu sauraro so muke ku ci gaba da danna mana subscribe tare da danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun labarai masu tushe da kuma asali kai tsaye daga Sambisa da kuma al'amuran yau da kullum da kuma labaran ƙasa da na duniya baki ɗaya. Ku dai kawai ku ci gaba da danna.